Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma wasanni da ake shirin murza ƙwarai da gaske a wannan gasa ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila insha Allahu. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yacce ta samu nasarar tsallake rijiya da baya a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, wanda tabbas ƙungiyar ta Nottingham Forest ta ba Liverpool ƙalubale ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza. Za mu dubi wannan kara mu ga yadda abubuwa suka kasance, mu ga yadda ƙungiyar ta Liverpool ta cici kanta a kusa da ƙarshen wannan wasa, inda ya kama ya tabbata cewa ta ɗauki maki guda a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Nottingham Forest ɗin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gefe guda za mu kalli faɗuwar guzuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ci gaba da tafiya akan al'adanta mara kyau ƙwarai da gaske, ta da kan wannan mataki. Dan fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta bata matsala ƙwarai da gaske a wasan da suka murza a wannan kara da suke a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda a ƙarshe ƙungiyar ta Manchester City ta yi ɓarin maki kuma duk a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ta koma kan matakin da muka santa. A gefe guda ma dai za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da wato abokiyar karawar ta AFC Bournemouth, inda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi kunnen doki, inda wasanni biyar kenan ƙungiyar ta Chelsea bata samu nasara a wato jerin wasanni ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da bayanai suka tabbatar a wannan gasa ƙwarai da gaske. Dan maki uku tak suke da shi a cikin jerin maki 15 da ya kamata ce ƙungiyar ta ɗiba a daidai wannan lokaci. Za mu tsandama cikin sansanin Chelsea mu ga menene abin da yake faruwa, ƙalubalen da mai horaswa Enzo Maresca da ƙungiyar ta Chelsea ke fuskanta a halin yanzu. Daga nan ko zai mu dangana jerin wasanni da za a fafata, dan fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta murza wasan hamayya na birnin London tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Za mu dubi yadda wannan wasa zai kasance ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, wanda fa tabbas a cikin sansanin Arsenal akwai bayanai da suke fitowa daga majiyoyi masu tushe dangane da cefanen ƙungiyar ta Arsenal, amma ba ma na wannan kasuwar ba ne, shine inda ƙalubale yake, duk da cewa akwai bayani kan mummunan rauni da ɗan wasa Gabriel Jesus ya samu na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanai idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna insha Allah. Daga nan ko za mu dangana gasar cin kofin wato Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, inda Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Nan ma za mu dubi bayanai da suke fitowa a hukumance a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan gabar. Daga bisani ko akwai bayanai a cikin sansanin Manchester United, makomar Alejandro Garnacho da Marcus Rashford. Akwai bayanai kan ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United Harry Maguire. A gefe guda a sansanin Real Madrid ma dai tabbas akwai bayanai ƙwarai da gaske, duba da cewar ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu ana ta duba na tsanaki tare da ka bayanai daga sassa daban-daban dangane da makomar Carlo Ancelotti, da kuma bayanai a cikin sansanin Real Madrid da ke nuna cewar kamar akwai sauye-sauye da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yake ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci. Za mu tsinduma cikin sansanin Real Madrid, za mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG mu ga bayanai kan ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, wanda yanzu ka ana iya cewar yana kan hanyarsa ta dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya murza mata leda, inda ita ma PSG din take ƙoƙarin sallamar da ɗaya daga cikin 'yan wasanta su dangana wata ƙungiya a nahiyar Turai su wato ci gaba da fafata wasanni a wato daga watan Janairun nan zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai idan ka kasance tare da ni insha Allah. Za mu yi duba na tsanaki tare da warware bayanai ƙwarai da gaske, mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, mu rarrabe tsakanin zare da aba dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Na ga mutane daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske suna taya ni murna tare da min addu'o'i da masu yin fatan alheri, saboda Allah ya bani iko na tsallake wato shekara 25 na shiga 26. A shagon Bala Special Suya ma mun ji ana tafka muhawara. Mutane da yawa suna cewa ba shekara na yafi 25. To ni mai riba na ƙarya tsakani da Allah dai ba wani riba a yau. Kuma yanzu an wuce matakin a zauna ana ta wani kwan gaba kwan baya ana faɗan abin da ba shi ba ne. A an riga an wuce wajen da Allah. Bayanin haka ki in kuma akwai mai ja to sai zo in bashi takardar haihuwa na, ko kuma ka je asibitin Aminu Kano a jihar Kano ka je ka ce musu baka takardar haihuwa a bincika maka nawa, sai in baka nawa sai ka je sai ka haɗa ka gani ka ga iri ɗaya ne ko akwai bambanci. Ai babu wani dogon jawabi, shekara na 26 ne yanzu a hukumance, 26 da kwana ɗaya. Eh ƙwarai, ba wani sauran muhawara, haka yake haka yake. Yawa nan ku ƙarya ai ba wata riba, ni da ku babu wani maganar ƙarya tsakanin mu ai.
Yanzu K2K ne aka ce kwarta shi ne kawai sosai ma kuwa. To a daidai wannan lokaci mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, muna godiya da addu'o'i ƙwarai da gaske. A daidai wannan gabar mu tsinduma cikin wannan tattauna, mu faro daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da abokiyar karawanta na Nottingham Forest. Malam, da muka je shagon Bala Special Suya, abbakin kula ne. Wai ce mun yake sai an tashi a wasan nan zai kira ni, sai an tashi a wasa, har yanzu bai kira ni ba. Yanzu gashi kusan ƙarfe 5 na asuba ma abba ko kira na bai ba ko a jikinsa, saboda me? Bai samu abin da yake buƙata ba wannan wasa. Amma zan bashi mamaki, saboda kamar yadda na faɗa, gwaji ne na musamman wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wannan wasa, ko shakka babu. Amma fa Diogo Jota ya zo ya cece su gaskiya. Kuma maganin gaskiya ma, a mintuna 45 na biyu ƙungiyar ta Liverpool ta yi ƙwallo. Duk da cewar zaka iya ɗora alhakin wannan sakamako da suka samu tare da maki guda ɗaya tak a wannan karawa akan kafaɗin ɗan wasa Diogo Jota da shida Costa Tsimikas. Dan mai horaswan kasan a lokaci guda saka su, kuma daƙiƙoƙi 22 ne tsakanin saka ɗan wasan guda biyu da su zira ƙwallo a raga. Dan su biyu suka zira wannan ƙwallon gaskiya. Tun yadda Costa Tsimikas ya saro ƙwallon da yadda Diogo Jota ya dasa ta daka. Kasan sai waɗanda suka iya ne kawai za su yi haka ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool. Kuma waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu sun aikata haka. Diogo Jota ya shigo ya ceci ƙungiyar, inda ta ci gaba da tafiya akan wannan mataki. Da kyau a wannan kakar ba a doke ta ba ko sau ɗaya a wajen gida, saboda fa tabbas ƙungiyar tana ci gaba da taka rawar gani. Gashi kuma a ƙarshe ta tsira da tazarar maki 6 yawa tsakaninta da ƙungiyar da ke mataki na biyu a teburin Premier, ita ƙungiyar ta Nottingham Forest ne. Kuma ta ƙara tazarar maki 1 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda kamar yadda ka sani yanzu Arsenal wasanninsu babu tabbaci, ba wanda yake da tabbas na minti guda cewar za su samu nasarori a wasanni a daidai wannan lokaci. Kuma gashi sun taka birki wa ƙungiyar ta Nottingham Forest, wacce ta lashe wasanni shida a jere a gasar cin kofin Premier kafin su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin kenan a daidai wannan lokaci. Kuma fa na ga maka a mintuna 45 nan yadda Liverpool ta nuna inganci, dan nan sun dawo da zafin su. Dan a mintuna 45 na farko, magana ta gaskiya, ƙungiyar ta Nottingham Forest ta taka musu birki ne, ta hana su tafiya da ƙwallo da sauri da sauri su kai gaban akwatin yadda 18 na ƙungiyar ta Nottingham Forest a daidai wannan lokaci. Amma kuma ya abin ya kasance bayan hutun rabin lokaci da suka dawo, sun inganta wannan abu, sun san yadda suka kawo wannan sauri cikin wasannin da suke murza. Kai, Trent Alexander-Arnold jan wuya ne ƙwarai da gaske. Mal in ka ga yadda yake sallama yake raba ƙwallo gabas da yamma, kudu da arewa, kasancewar wannan jan wuya ne ko shakka babu. Kuma bayani na gaskiya shine sun buƙaci wato mai tsaron ragansu, ita ƙungiyar ta Nottingham Forest kenan, sun buƙaci mai tsaron ragansu. Ina ga maka wallahi mai tsaron ragansu nan Matz Sels nan yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya cici su, dan ya cire kwallaye da dama, ƙwallo da ya ture gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma daga bisani ma idan ka bincika zaka ga Ola Oluwa Aina akwai ƙwallon da a bakin layi da Salah ya buga ya cire ta. A bakin layi Salah ya buga wannan ƙwallo ƙwarai da gaske, dan wasa ya cire ta. Kuma maganar gaskiya, a wannan kakan abin da aka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da shi shine su dama ba su ƙware wajen riƙe ƙwallo ba, su sun ƙware ne wajen su tare gidansu da kyau kawai. Kuma ko wani irin hari za ku kawo musu, za su dinga zuƙe wannan matsin lamba da za ku dinga kawowa na wato fafata wasa da kuma kai har-haren zura ƙwallo. Kuma abin da suke shine za su hana ka ganin damammaki, za su hana ka ganin guraben da za ka shiga domin ganin cewa ka samu dama a lokacin da kake murza wasa. Na gaya maka ƙungiyar ta Nottingham Forest ta yi wannan aiki ƙwarai da gaske, kuma sun mai da hankali sosai, sun mai da hankali ƙwarai da gaske, saboda sun ba da wahala wa Liverpool, musamman a mintuna 45 na farkon nan. Harin zura ƙwallo guda tara Liverpool ta kai a wannan mintuna 45 na farko, amma kuma babu guda ɗaya tak wanda mai tsaron ragar ƙungiyar ta wato Nottingham Forest ya ture. Idan ka bincika za ka gani. Bayani na gaskiya shine a wannan lokaci da suke wannan ƙoƙari sun dage, sai da ɗan wasan sa na gaba shi ma wato Chris Wood ya zira musu ƙwallo. Kaga lissafin su ya kankama kenan. A can sun tare gida, a nan kuma sun yi abin da ya dace wajen ganin cewar sun zira ƙwallo a raga. To mintuna 45 na farkon kana iya mallakar da su wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ɗin kawai cikin kwanciyar hankali. Ka ɗauka kawai ka ba su, shi ne rufin asirinka a daidai wannan gabar, saboda sun taka rawa kuma sun cancanci ayaba musu saboda abin da suka nuna. Sun zura ƙwallo, sun tare gidansu da kyau, kuma dama haka wasa yake ko shakka babu. Kuma dama kamar yadda faɗa, haka aka san su, suna zura ƙwallo a wasanni 21 da suka murza a gasar ajin Premier, a 17 daga ciki su suke fara zura ƙwallo. Duka wasannin da suka buga duk su suke fara zura ƙwallo a wasannin, sai su dawo su tare gidansu su bar ku ku ta hayaniyan ku, ku ta hayaniyan ku cikin kwanciyar hankali. Amma fa a mintuna 45 na biyu Liverpool hayaniyan nata ta kusa haifar mata ɗa mai idon da zai ba ta dama ta ɗauki maki 3 a wannan karawa. Ɗayan ma suna iya haƙuri da shi.
Bayan lissafi ya kammala kwaɓewa bane, ɗayan ma ya isa. Yawa, kuma kaga shi karar mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar Liverpool cewa yana da wahala ka iya haɗa damammaki a karawa da ƙungiya wanda take da wahalan a bata dama. Shine ai kuma shi ma mai horaswan ya sani, ke sa sai da ya koma ga bencinsa. Ka gane, ya sako Diogo Jota, wanda a wannan kakar mun sani mai horaswa Arne Slot an yi ba masa daga lokaci zuwa lokaci na rawar da yake takawa, ɗebo ɗan wasa daga benci ya saka su a cikin wannan wasa. Mu kullum zamu zauna mu soki tawagar Liverpool ɗin, mu ce ba su da cikakkiyar tawaga wanda ya kamata a ce sun yi fafutukar neman lashe wannan kofi. Amma mai horaswan da yake yana da ilimi ya san yadda yake tafiyar da abinsa. Mutane ne a waje suke gani kamar ba shi da kayan aiki, amma shi ya san me yake da shi kuma yana amfani da su ta hanyar da ya dace ƙwarai da gaske. Kaga Diogo Jota nan da suka saka, na Allah ya rufa musu asiri, ya sha ɗaya daga cikin ƙwallaye guda uku da ya kai harin zura ƙwallon nan shi kenan. Akwai wani ƙwallo da ya ɗauka ya yanki ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Tottenham, ya fita daga shi sai mai tsaron raga, an ga maka ya ɗirki ƙwallon, mai tsaron ragan maye ne wallahi. Wannan sai ɗin shege ne, ya fito ya baza jikinsa malam, ya buɗe jikinsa da kyau, ya hana ƙwallon shiga zare ko na minti guda. A ƙarshe kuma ƙwallon bata shiga zaren ba, hankalin mai tsaron ragar ya kwanta ƙwarai da gaske. Ya yi ƙoƙari a mai tsaron raga, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma dole ne mu jinjina masa, amma ba mu isa mu jinjina masa shi kare ba. Kaga wannan ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Nottingham Forest, wannan Murillo ɗin maye ne, ina ga maka. Kai, Murillo jan wuya ne, billahi lazi. Shi kaɗai 'yan Liverpool suke tsoro, shi kaɗai ake tsoro. Sun san cewa ko da ka zo da ƙwallo ba zai dake ka ba, amma zai sa jiki, zai ce ka zo mu taka tare. Ka gane a irin abin da yake musu kenan. Kuma a wannan wasan sau 18 ya cire ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, sau 18. Kuma tarihin sa ya karya, wanda a wannan kakan babu ɗan wasan da ya kai shi cire ƙwallo a wasa guda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Ya cire sau 18, ya karya tarihin da ya kafa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a gasar cin kofin Premier, karawan da suka yi da Nottingham, inda a wannan wasa ya cire ƙwallo ne sau 15. Kaga ya ƙara uku kenan a daidai wannan lokaci. Amma dai dan wasa Murillo shi kaɗansa tare da mai tsaron raga na ƙungiyar ta wato Nottingham sun gagara hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool zura ƙwallo a mintuna 45 na biyu, wanda a ƙarshe tabbas haƙarsu ta cimma ruwa. Amma dai fafutukar Nottingham Forest din a daidai wannan lokaci shine mun sani ba gasar cin kofin Premier bane, akalla ta samu tawagar jerin ƙungiyoyi huɗu na farko ne, ko ta samu wani gurbi na dangana gasar cin kofin wato Europa ko Conference, kuma tana kan mataki mai kyau na yin haka ƙwarai da gaske. Yawa, kuma Arne Slot gaskiya ya burge ni sauyin da yi, ya sako Diogo Jota. Ka san wa cire kuwa? Ibrahima Konate ba. Konate ɗan wasan baya cire, kuma duk ƙwallo lokacin idan an buga ta an zo ga kai hari wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Konate ake samu. Ya cire Konate, ya ce Ryan Gravenberch ya koma wannan gurbi. Costa Tsimikas dama shi da mai sunansa Andy Robertson, wannan dama canji ne wanda aka yi shi, wanda dama mun sani in dai Tsimikas ya taso to Robertson ne zai fita, wanda Robertson a wannan wasa gwagwarmaya kawai shi ma ya gabas da yamma, kudu da arewa. Ina ga maka wannan maki ne mai mahimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kuma dole ne a daidai lokacin da zamu yaba wa Diogo Jota na wannan ƙwallo da ya zira, mu ɗauki wannan alhaki mu ɗora shi akan kafaɗin mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dan gaskiya mutumin nan ya san me yake. Kaga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham sun zo suna ta yi masa dariya, suna masa hayaniya, suna ta suruce surucen banzan su, suna ta yi mar shagube, waƙoƙi kala kala. A ƙarshe mai faru? Saura kiris ya zama da cewa ya dariya a ƙarshe a wannan karawa. Allah ne kawai bai ba, amma sun samu damammaki a daidai wannan lokaci. Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi kan ma cewa bai isa ma ya buƙaci ƙarin wani abu daga tawagar 'yan wasansa ba bayan irin wannan rawa da suka taka. Yace gaskiya mintuna 45 na biyun nan kam sun yi ƙoƙari, shi da kansa sai da faɗa. Yace 45 na farko sai a hankali, amma 45 na biyu an ba mara kunya a cewar wannan mai horaswa. Idan ka bincika zaka ga haka lissafin yake a daidai wannan lokaci. Shi ko a nasa ɓangaren, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ɗin Nuno Espirito Santo ya jinjina wa jerin 'yan wasan su na zuciya da suka sanya da kuma nuna da suka yi za su iya, inda yake tabbas hakan ya kasance abu mai muhimmanci, kuma 'yan wasan sun taka rawa a wannan mataki ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Arne Slot ko mai horas da 'yan wasan Liverpool kaji ba asinsa da shi ma Nuno Espirito Santo mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, wanda ƙungiyarsa take ƙoƙari a wannan kakan tare da taka rawar gani, musamman a yunkurin su na ganin cewar sun ci gaba da tare gidansu da kyau tare da zira ƙwallo hankali hankali a cikin ragan jerin ƙungiyoyi da suke tunkara.
Kai, a daidai wannan lokaci bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Daga nan ku sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Chelsea, dan duk suna buƙatar magani daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske. Shekara ta 2025 ake magana. Ka je da 'yan kuɗaɗen ka kalilan, ko baka kai City kuɗi ba, za ka samu abin da kake buƙata. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗen ka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Mutane suna gwagwarmaya da shi, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne, ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi, a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya, idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba wai bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya yarda za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam shikenan, ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimake ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba. Kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalar wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i. Akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan, ka yi bankwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne, ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya yarda shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin cewar ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganar sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne, ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya yarda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka iya lalubar su akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka iya lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City insha Allah. Saboda malam a City waɗannan wato halayensu na banza ɗin ana iya cewa sun dawo gaskiya. Na ji mamaki ma da Alhaji Sabi Umar shi da abokinsa ba su kira ni ba, ko da ke cikin dare ne aka tashi wasan. Eh, tsakar dare ne aka buga wannan wasa, ko in ce bai kai da tsakar dare ba amma an kusa. In 8:30 zuwa ƙarfe 10:15 ai an ja. Eh, sosai ma kuwa. Amma dai magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta fara wannan wasa da kyau. Yawwa, ta fara wannan wasa da kyau ƙwarai da gaske. Saboda na ga kaman ƙwarin gwiwarsu ya fara dawowa, sun fara fahimtar haɗakar su, kuma suna ƙoƙarin samun wani abu mai kyau a cikin filin wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi ɓarin damammaki kafin minti na 66 da ɗan wasa wato Phil Foden ya amfani da daman da ya samu. Na ce ya gaskiya City ta tuna mana shekarun baya ne malam, lokacin da ake ƙwallo Kevin De Bruyne yana taka rawa, Phil Foden yana taka rawa, 'yan wasan ƙungiyar ta wato Manchester City suna ba da guduma a wasanni da suke murza cikin kwanciyar hankali na ga maka. A lokacin kan suna bala'i. To abin da suka nuna kenan, suka dan ɗauki ƙwallon aka tafi aka tafi aka ba da ta wa Kevin De Bruyne ya saro ta, dan wasa Phil Foden ya zira wannan ƙwallo a raga. Nace a dama ya saba cin Brentford kam ya saba cin su ƙwarai da gaske, dan karawansu da kakan da ta gabata ma a wannan filin wasa da aka zo dan wasa Phil Foden ƙwallo uku rigis ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. To a wannan karan Brentford din suna iya gode Allah a bi kaɗai tsaya, amma kuma shi ɗin ma haƙarsa bata sa Manchester City ta cimma ruwa a wannan wasa ba, saboda ƙwarai da gaske a wannan wasa Manchester City yunkurin da na samun nasarori a wasanni guda uku a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya ci tara. Shine kawai. Yawwa, ya ci tara ƙwarai da gaske, saboda sun zo sun yi bari a ƙarshen wannan wasa. Idan ka duba zaka gani malam na ga maka sun samu damammaki amma kuma ba su yi amfani da su ta hanyar da dace ba, shine inda ƙalubalen sai ke. Da City ta zira wannan ƙwallo na biyu a minti na 78, da yake wasannin kasan daban-daban ake buga su, da na je na leƙa na gani cewa shikenan yanzu kam shikenan sun riga sun kammala wannan wasan, tunda yanzu ƙwarin gwiwansu ya dawo. A to sun riga sun kammala wasa. Amma na ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta ce musu ƙarya kuke tukuna, ba a tashi ba, ku jira sai an tashi. Yau akwai sauran lokaci. Na ce to fa an mai da martani malam kan aje ko ina ta hannun Wisa. Kafin ka ankara an zo ƙarshen wannan wasa, Noga da ya ƙara ƙwallo shikenan, kasancewar kwanan Manchester City ya ƙare. Kuma abin da zai dame ka shine ina ga maka sai da Nathan Ake ƙwallon da ya tare na Mbeumo har sau biyu ya tare wannan ƙwallo a bakin layi. Na ce kai City fa sai a hankali gaskiya. Yawa City sai a hankali. Kuma dama ka sani idan zaka tunkari ƙungiya irin Brentford, wanda a wannan kakar duk gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ita ce mai tarihi mafi kyau a gida na biyu a cikin jadawalin ƙungiyoyi da suka fi taka rawar gani a gida, ka san wasan zai wahala. Wasan zai wahala ƙwarai da gaske. Kuma fa ba wai City ta yi wani dogon gwagwarmaya ne a wannan wasa ta fuskanci wani damammakin da suka yi taɓari ne kawai. Shikenan damammaki ne kawai da suka yi taɓari. Savinho har Turki ya buga, amma duk da haka ba samu abin da ake buƙata ba a cikin sassanin City ƙwarai da gaske. Kuma magana ta gaskiya shi da ku da ya kamata a ce Pep ya yi sauye-sauye da wuri, ya saka 'yan wasan da yake buƙata da wuri domin ganin cewa sun shigo sun riƙe masa wannan wasa sun samu mafita. Kuma ya sani kungiyarsa ba idan aka zo ga maganar tare gida wallahi ba su yi ba. Shi da kansa ya faɗa. Yawa ya ce tare gidansa ma gabaki a wannan kakar ko kaɗan babu kyau. Abin sai a hankali gabaki ɗaya a ciro wannan mai horaswa. Kuma tabbas sun tabbatar da haka dan kafin wannan kara faɗa haka, kuma tabbas sun jaddada mana haka a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford ɗin ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine tsohuwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da muka sani a kakan wasan da ta gabata, a ce ta zira ƙwallo biyu kan shige na kai ma ka san magana ya riga da ya kare. Wato magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske a ce sun zira ƙwallo biyu a ragan wata ƙungiya a wasan da suke murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kaga a wannan karan sun zira biyu ya aka kare, an warware gabaki da tunda haka muka san su dama. Faduwar guzuma a cikin jerin wasanni da suke fafatawa duk suna aikatawa cikin kwanciyar hankali suke irin waɗannan abubuwan yanzu ba ma tare da fuskantar wani gwagwarmaya ko wani ƙalubale ba. Dan kalubalen dama ga ƙungiyar da take yunkuri na ganin cewar ta farfaɗo ne, kuma City tana wannan gwagwarmaya a halin yanzu, amma kuma ana tafiya ne kamar ba a tafiya, sai an yi kamar an tafi kuma sai a dawo. Dan gashi yanzu sun yi kamar sun tafi kuma sun ƙara dawowa a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Watakila wannan gwagwarmaya da suka yi musamman ɓangaren tsaron baya ya ƙara sa musu ƙwarin gwiwa da kuma azama na ganin cewar sun yunƙuri na ganin cewar sun yi cefane a kasuwar da muke ciki a daidai wannan lokaci. Dama yunƙurin yana nan, amma cefanen an gagara kammala su.
An gagara kammala su, shine inda damuwan yake. Kuma wannan karawa da Brentford, ko da Pep ya manta ko Txiki Begiristain ya manta, yanzu sun tuna cewa akwai ƙalubale daban-daban a cikin sansanin City wanda ya kamata a ce an shawo kansu a cikin wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Wannan ita ce asalin Manchester City na wannan kakan. Su gode Allah ba su yi rashin nasara ba. Wannan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ya nuna mana ainihin hoton abin da suke ɗauke da shi a cikin tawagarsu ƙwarai da gaske a wannan kakar. Idan ka duba zaka gani. To shine inda lissafin yake a halin yanzu a cikin sansanin Manchester City. Kuma idan hakan ya ƙara musu ƙwarin gwiwa su fita kasuwar musanyar 'yan wasa, to ko abu yayi kyau. Dan ga bayanai sun tabbatar da cewa City ta miƙa tayinta, ta miƙa tayi na musamman a hukumance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt kan ɗan wasa Umar Marmoush domin ganin cewa sun ɗauke shi a wannan kasuwa. Duk da wasu rahotanni sun ce kuɗin da City take ƙoƙarin bayarwa bai kai matakin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Frankfurt ɗin take tsammani ba, amma ana ci gaba da tattaunawa, kuma ɓangarorin guda biyu suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewa za a ƙulle yarjejeniya nan ba da jima ba. Dan wasan ma murzali da a karawar Frankfurt da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Freiburg ya kuma taɓa zare tare da ba da tallafin zira ƙwallo har guda biyu. Nace City su saya yaron nan. Txiki Begiristain ya riga riƙe wuta, ana ci gaba da tattaunawa da shi domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ta mallaki wannan ɗan wasa Umar Marmoush a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu da lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da suke yunkuri da ganin cewar sun inganta tawaga tare da cebano 'yan wasa masu nagarta wanda za su sauya abubuwa a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Kai mu ajiye sansanin Manchester City, mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment domin ganin cewa mun duba bayanai tare da karɓar saƙonni a wannan shago a daidai wannan gabar. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment, ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya. Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba. In kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne, kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne, ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalube shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya buƙatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne, ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhaji na Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ita ma wanda ta tashi wasan ta 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a filin wasa na Stamford Bridge a daidai wannan lokaci. Chelsea a farkon wannan wasan, musamman mintuna 45 na farko, na ce to Chelsea sun dawo. Kaga ƙwallon da suke ne kan bala'in da malam, kaga ƙwallon da ɗan wasa Cole Palmer ya zira, na ce Allah sarki, iyawa ne, iyawa ne, iyawa ne gaskiya.
Ya karɓi ƙwallon, ya je kamar zai dake ta ma a gaban mai tsaron raga, mai tsaron ragan sai da ya kwanta ya sauke kafarsa kafin ya ƙara buga ta. Nace manya kenan, eh, manya kenan. Dan wasa Cole Palmer ƙwarai da gaske ya taka rawa a waɗannan mintuna 45 na farkon. Dan na ga maka Chelsea kawai sun fito ne sun taka rawa tare da nuna abin da suke ɗauke da shi a cikin togarsu a wannan wasa a mintuna 45 na farko. Yawa, duk sun taka rawa ƙwarai da gaske, musamman Cole Palmer ya fito akan ainihin ganiyarsa, kuma Chelsea ta mamaye waɗannan mintuna 45 na farkon. Yana ga maka ta mamaye su gabaki ɗaya, sun kai harin zira ƙwallo 13, wanda guda biyar daga cikin mai tsaron raga ne ture su yana su shiga cikin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Amma kuma inda babban matsala yake shine Chelsea ƙwallo ɗaya tak ta zira a wannan wasa a mintuna 45 na farko. Nicolas Jackson ɗin nan dito mun da ba masa, mun ɗan rufa masa asiri a kwanakin baya baya, tunda dama haka aikin mai ci, duk abin da kai dole za mu gaya maka kai kaza. Amma kuma yanzu kan fa da walakin goro a miya, gaskiya ya koma asalin Nicolas Jackson ɗinsu da muka sani tintini, wannan mai barin dama muke kai mutumin nan fa akwai wani ƙwallo da ya ɗauka shi kaɗansa daga tsakiyar fili, ya aiki tukuru, ya kai wannan ƙwallon har gaban wato mai tsaron raga, ya buga ƙwallon ya je zama aiki, sai buga ta bugi turki. Na ce inna lillahi. Irin waɗannan ƙwallayen ne a cikin zare ake ɗauko su. Na ga maka Chelsea sun taka rawa ba, kuma a yunƙurinsu na zura ƙwallo, ɗan wasa Nicolas Jackson shi kaɗansa ya kai harin zura ƙwallo guda bakwai. An tura guda uku, guda uku aka ture su baki ɗaya, wanda mai tsaron raga ne ture su, amma kuma sauran guda hudun ina suka je? Duk ya hallakar da su. To shi inda babban damuwan Chelsea yake a daidai wannan lokaci, kuma babu wani mutum da za su kalla a duniya yanzu su ce laifinsa ne shine sa suka yi barin maki a wannan kara, ba su da shi. Kansu za su kalla. Kowane ɗan wasa ma ba sai ya kalli ɗan uwansa ba, kansa zai kalla, musamman ma Nicolas Jackson. Ina ga maka shi yasa yanzu Chelsea ya kamata ta dubi kasuwar musun 'yan wasa da kuma duba ta san menene abin da ake ciki kawai a halin yanzu. Kuma da aka da mintuna 45 na biyu, shi kansa mai horarsa Enzo Maresca sai da ya tabbatar da cewa 'yan wasansa sun yi bacci a waɗannan mintuna 45 na biyu ƙwarai da gaske, kamar da mai horaswan ya bayyana. Kuma dama mun riga mun ga maka, shi kansa mai horaswa Enzo Maresca ya ce wannan ɗabi'a da suka nuna a wannan wasa ba abu ne mai kyau ba, ya ce abu ne wanda ya kamata ya damu da shi, kuma dole ka damu da shi, saboda a nan muke bayanin cewar mai horaswan irin gwagwarmayarsa dama idan an juya ne shekara, sabuwar shekara ta zo, to a nan ƙungiyarsa take gwagwarmaya. Duk da ƙungiya ɗaya kaɗai ma taɓa horaswa, wannan Leicester City da kake gani, ita kaɗai ne ƙungiyarsa na farko, sauran aikinsa duka a matsayin mataimaki ke. Leicester City nan ne aikinsa na farko, sai Chelsea yanzu da ya zo ke horaswa a babban gasa, wanda bai taɓa horas da wata ƙungiya a babban gasa ko sau guda ba sai a wannan karan da yake horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kakan. To kaga dama akwai rikita rikita da yawa a cikin lamarin, wanda shi ma yana ƙoƙarin koyon aiki ne, kuma yana ci gaba da yunkuri na ganin ya san menene ma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tukunna, mai horaswa Enzo Maresca da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Amma fa abu ɗaya da baka isa ka ɗauke masa ba shine harkar ƙwallo, sanin da ya mata. Ka san sani daban, gogewa kuma akan harkar daban da iya shi. Wannan daban yake. Kana iya sani, ka san duk wani ilimi na harkar ƙwallo, amma kuma ka rasa menene abin da za ka yi da wannan harkar ilimin, ka san yadda za ka fito da shi ka nuna mutane kana ɗauke da shi. Wani sai haɗu da wani ko abu ne ma a rayuwa, kana iya abu ya zama da cewa kana ɗauke da wannan abin a cikin jikinka, amma kuma ba a samu mutum guda ɗaya wanda zai fito da iyakar iyawanka akan wannan lamarin ba. To abu ne wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a halin yanzu ana iya cewa wataƙila tana fuskantar sa. Duk da mai horaswan gaskiya na ƙoƙari, yana yunƙuri na ganin ya saka abubuwan da yake ɗauke da shi a cikin kansa domin Chelsea ta samu ainihi a filin wasa da dinga taka rawa akan wani mataki na abin da ta sa a gaba. Amma kuma barin damammaki damuwa ne wanda Chelsea dole ne sai ta nemo ɗan wasan da zai kama ta ƙarshen wannan lamari. Nicolas Jackson ba zai kai ga lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Maganar John Obi Mikel ne, gaskiya John Obi Mikel yake fara. Tintin tintini da yake ta surutu yana cewa ba haka ba, maganan banza ne, ya kamata Nicolas Jackson ya ci ƙwallo da sauransu, duk gaskiya yake fara. Kuma a halin yanzu ana ƙara gaskata bayaninsa ne kawai, saboda gashi nan ɗan wasa Nicolas Jackson ɗin da ake ta hari akai shine mutumin da yake gwagwarmaya na ganin ya zura ƙwallaye ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a raka. To yanzu sai John Obi Mikel ya fito ce zai ƙorafi, wuce masa ba haka ba. Wallahi ƙarya muke, a bar shi kawai faɗi abin da ke ransa. An ba fa a ƙarshen wannan wasa na ji daɗi wa ɗan wasa Reece James da ya samu nasarar taɓa zare ƙwarai da gaske a wannan wasa, saboda a ƙarshen wannan wasa na ga maka shine ya zo ceci ƙungiyar ta wato Chelsea, ya kuma zura ƙwallo a bugun tazara. Ya ci ƙwallo mai kyau, kuma ya buƙaci wannan ƙwallo saboda wannan zai ɗan taimaka masa, saboda ya samu ɗan ƙwarin gwiwa shi ma ya dinga tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace.
Kafin rauninsa na gaba. Nan jikinsa an ce in dai ba ya bar ƙasar Ingila nan ba ne, a cewar likitoci, haka zai dinga fuskantar irin wannan ƙalubale daban-daban daban a lokacin da yake murza wasanni idan aka zo ga matakin raunuka. Saboda rashin sa na barin in ƙasar Ingila babban damuwa ne saboda sanyi. Ka san ƙasar Ingila fa ƙasar sanyi ne da masu. Lokacin da ake zafi ma za ka ga zuwa na sanyi. Zafin sun dai idan ya zo da ke sun saba da sanyi yana dan basu wahala. Amma sanyin ma yana wahalar da su ƙwarai da gaske. Yanzu Chelsea, magana ta gaskiya shine wasanni 5 kenan ba tare da nasara ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, magana ta gaskiya shine mun sani ba fafutukar neman lashe gasar ajin Premier suke ba, mun yarda da maganar ka Enzo Maresca. 'Yan wasan ka sun iya ƙoƙarin su na ganin sun nuna mana haka. Mun amince, amma kuma idan suna so su samu wannan tikiti na danganawa ina gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, dole ne sai sun ƙara jajircewa kuma sun da kan matakin zira ƙwallaye. Idan ka bincika za ka ga haka abin yake a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni da suke murzawa. Kuma karo na farko a tarihi mun ga alƙalin wasa na'urar VR ta ce masa ga abin da ya faru kuma ya ki ba da jan kati. Eh, ya ki bar, shikenan. A ya ce muku akwai ko ina akwai babba, shikenan, shine da usar a hannunsa, dan haka ba wanda ya sai tilasta masa yayi abin da bai shirya ba. Na ce a gaskiyan ka alƙalin wasa, magana ce ta gaskiya kake yi. Kai mu ajiye waɗannan jerin wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda mun je Stamford Bridge mu makale a birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal zamu dangana. Dan anan wasan hamayya na birnin London din za a murza tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan gasa ƙwarai da gaske. Wannan wasa da na kalle shi daga nesa na ce dai gashi 9 ta yi na dare kuma za a sha sanyi ƙwarai da gaske, amma kuma duk sanyin da za a sha, eh, in dai har wasa zai daɗi shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ko baka ɗauki rigan sanyi ba za ka iya zuwa kalli wannan wasan. In ma kai ba iri na ba ne mai kallo a gida cikin kwanciyar hankali ba kenan. In ma baka komai ba, cikin kwanciyar hankali kana iya kallon wannan wasa kuma ka ga yanda abin zai gudana, musamman idan wasan ya tafi ta hanyar da ake buƙata ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Arsenal a wannan kakar har yanzu ba ta yi rashin nasara ba a gida. Har yanzu duk wannan tashi faɗi da ake ta yi kwan gaba kwan baya, ba ta yi rashin nasara ba a gida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba a doke Arsenal ba a gasar ajin Premier, har yanzu ba ta yi rashin nasara ba ƙwarai da gaske. Amma dai magana ta gaskiya shine yanzu fa katangan Arsenal ta rushe, musamman jerin wasannin su guda biyu da suka gabata a gasar cin kofin FA da gasar cin kofin Carabao. Katangansu ta rushe gaskiya. Yawa sun yi barin tangaran saboda abubuwa sun wargaje a cikin sassanin Arsenal. Gwagwarmaya suke a halin yanzu ƙwarai da gaske. Kuma matsalar shine yanzu haka suna kan mataki ne na kaiwa rashin nasarori a wasanni guda uku a jere, karo na farko tun watan Janairun shekara ta 2024. Sun yi ƙwallo sosai a ƙarshen kakan da ta gabata kamar da ka sani. Farkon kakan wasa ma sun taso kamar za a je wani wuri, sai suka taso kumfa kawai. Shikenan ka ta washe, iska zo kawai fi, shikenan ta washe. To kuma gashi yanzu tazaran maki 7 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Allah karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, ina kallon wannan wasan ina cewa eh to kaga dai a ƙarshe Arsenal ne za ta ci ribar sakamakon wasan nan. Tun da gashi Forest ta barar da maki, Liverpool ta barar da maki, amma kuma a cikin zuciya na ni da kaina nake ga kaina nace to Arsenal din ma ta ina za su yi amfani da damar da za su samu tsakani da Allah dai. Mubarak Bana shine mutumin da ya tasa a gaba. An faci Madrid 5, an ci, amma ya kira ne yana ce min wai ya ji daɗi da Arsenal suka yi rashin nasara. Na ji to soya ba biyar aka sha su ba. Arsenal ba Madrid ɗin ku ne aka sha su biyar tsakani da Allah dai. Amma kuma magana ta gaskiya a wannan mataki shine a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dole ne ban ga laifin mutanen da suke musu dariya ba, saboda duk ƙungiyar da ta fafata wasanni biyu ta samu damammaki masu nagarta da ya kamata ce ta zira ƙwallo 12, ta zira ƙwallo ɗaya tak, kuma ɗan wasan baya ne ci, dole ne a sanya alamar tambaya tare da shiga damuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wasanni da suka fafata da suka gabata guda huɗu ba su samu wasa guda ɗaya wanda ba a zira musu ƙwallo a ciki ba a dukkan gasanni kenan. Amma kuma a filin wasa na Emirates a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Arsenal fa in ga maka gaskiya wasanni guda huɗu kenan da fafata ba tare da an duke ta ba kuma an zira mata ƙwallo a filin wasa na Emirates ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma gashi yanzu ƙungiyar da za su tunkara ita duk da ba a doke ta a gasar cin kofin FA ba, Amma ta fuskanci gwagwarmaya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tamworth, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan Tamworth ɗin nan sun ba su ƙalubale har sai da aka ƙara mintuna 30 kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ta ɗauko nagartanta na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta ce kai, yaran nan ba su yi na mana wayo ba. Ƙaryansu ta sha ƙarya, suka taka musu birki, suka kuma danna wuyansu tare da tabbatar da cewa sun samu sakamako mai kyau a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tamworth ɗin ƙwarai da gaske. Amma fa a gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta zira ƙwallaye 42 a wannan kakar, amma kuma a wasanninta guda huɗu da suka gabata maki ɗaya tak take da shi a cikin maki 12. Maki ɗaya tak a maki 12 na ce tab, lalle wannan Ange Postecoglou shi da ƙungiyarsa ma dai sai a hankali. Amma kuma wasan hamayya shaggen abu ne. Kana jin tsoron komai a ƙwallo, ka saka hadda wasan hamayya a ciki. Wasan hamayya yana da hatsari. Bature zai ce maka form flies out the window. Iyawanka yana fita ne in kana kan ganiyan kamar zai fita ta cikin wundan ɗakin kai tafi ya barka. Ya barka da abin da ka sani da kuma gogewanka tare da nagarta da kake ɗauke da shi a jikinka a wannan wasa da za ku fafata. Amma wani ganiya duk guduwa take. Yawa, to shine inda damuwa yake. Amma kuma la'akari da waɗannan bayanan da ka gane cewa jerin ƙungiyoyi guda biyu ba sa kan ganiyan su ko? Arsenal wasa biyu duk an doke da gasar cin kofin FA da gasar cin kofin Carabao. Wannan dai akalla sun je can sun samu nasara da kyar akan Tamworth, amma kuma wasanni a gasar ajin Premier maki ɗaya tak suke da shi a cikin wasanni wato da ya kamata a ci sun ɗauki maki 12. Kaga can jaras ɗaya kenan a cikin wasanni huɗu ba. Babu nasara ko guda ɗaya. Arsenal tana buƙatar nasara a wannan wasan. Arsenal tana buƙatar nasara ruwa a jallo a wannan wasan, amma kuma in tambaye ka mana. Eh, in kai ne ma Kabiru direban tirela ko kai ne Yusuf sarkin yaƙin Arsenal, in tambaye ka mana. Tsakani da Allah, ta ina za ka samu nasara idan baka ci ƙwallo? A ƙwallo ne ma gabaki ɗaya, ko ma waye ne, ko magoyi bayan ko ina ne kai, ta ina za ka samu nasara idan baka cin ƙwallo? Kaga fa akwai matsala kenan. Akwai gagarumin matsala a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Gashi tana buƙatar sakamako. Na gaya maka shi karan kansa ɗan wasa Gabriel Jesus yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Mikel Arteta shi da kansa ya tabbatar, Arsenal ta tabbatar ɗan wasan wannan mummunan raunin da muke magana shi ya samu. Ya hallaka gwiwansa gabaki ɗaya. Wannan kakan kan ya riga kammala ta, sai kakan wasa mai zuwa wataƙila irin wannan lokaci idan bai ci sa'a ba. In ya ci sa'a kuma zuwa farkon shekara, ko in ce zuwa farkon kakan wasa ko ƙarshen shekara da muke ciki na 2025, yana iya dawowa fagen daga ya ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. To za mu jira mu ga wasan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham yanda zai kasance, amma fa akwai matsala a wannan karawa. Mu dai kar ku ba mu kunya da Allah, buga ƙwallo ya zama da cewa an yi ƙwallon da za mu ji daɗi, ba wai a tsaya na ta hauragiya ana hayaniya ba. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal dai a daidai wannan lokaci na yi bayanin cewar suna zawarcin ɗaya daga cikin wasu 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To wannan kasuwa dai ba wani ɗan wasa suke zawarci ba, illa iyaka ɗan wasa Martin Zubimendi ne. Bayanai suka tabbatar da cewar yanzu haka Arsenal ta riga ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad domin ganin cewar sun ɗauki ɗan wasan a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa su gama yarjejeniyarsa, amma kuma ba zai zo Arsenal ba sai ƙarshen kakar wasa ta bana. Kaga suna yunkurin yin abin da za su yi ne kafin lokacin yin abin ya zo. Saboda lokacin ne hankalin kowa zai karkata ga ɗan wasan, to kafin a zo ga matakin hankalin duniya karkata kansa, Arsenal tana so ta ɗauke shi ma a wuce wajen. Bayanan sun tabbatar da cewa Arteta shine yake kan gaba a cikin wannan yunkuri da kuma yarjejeniya da Arsenal take domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Kuma an samu mu'amala mai kyau ne tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a watan Agustan shekara ta 2024 da ta gabata, a lokacin da suke tattauna kan cefano Mikel Merino. Yawwa, haka dai bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ita ma a gefe guda Borussia Dortmund an tabbatar da cewa ana sa ran za ta yi yunkuri na ganin ta ɗauko ɗan wasa Zinchenko daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewa dai Arsenal ɗin tana iya sallamar da shi akan aro a wato yarjejeniyar cewa za a ta ɗauke shi. Ita Borussia Dortmund ɗin kenan a ƙarshen kakan wasa akan kuɗi fam miliyan 20 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bayanai kenan a cikin sassanin Arsenal a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ma'ana ta ɓangaren an tabbatar da cewar ta ƙulle yarjejeniya. Contract ya riga ya kammala tsakanin ƙungiyar da wato ɗan wasa Kvaratskhelia da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Komai ya kammala, abin da ake dako kawai a halin yanzu shine magana ne ta gwajin lafiya da kuma tabbatarwa a hukumance cewar Kvaratskhelia ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli, a daidai lokacin da PSG da sallamar da ɗan wasa Randal Kolo Muani ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ya je ya kama murza mata leda har zuwa ƙarshen kakan wasa. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
wacce za ta tunkari Real Betis a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick yanzu ana iya cewar sun dawo kan ganiyarsu kuma sun dawo kan karsashinsu a daidai wannan lokaci, sun same shi kuma sun samu duk wani abin da suke buƙata. Kuma abin da na zo na fahimta da tawagar Barcelona bayan wani ɗan takaitaccen ganawa da muka yi da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar, wanda wannan abokina ne ƙwarai da gaske, mun tattauna da shi sosai dangane da tawagar Barcelona. Wani bayani da muka ni da kaina na gane cewa kamar sun fi jin daɗin buga gasar cin kofi ne ma. Abin da muka gane kenan. Wasanni da zaka buga mako bayan mako a gasar cin kofin league yana da wahala. Gasar cin kofin league gudun ya da kanin wani ne, kamar da muke faɗa, ko gudun ya da kanin ka ne ake cewa. To shi gasar cin kofin league kenan, wasannin da yawa, ana buƙatan ka ba da abubuwa da dama. Kuma mun yi nazarin cewa da yawa daga cikin 'yan wasan Barcelona matasan 'yan wasa ne, yara ne yanzu suke tasowa, ba su da wannan gogewar da za su iya taka irin wannan rawa akai akai din a kodayaushe kuma a ƙarshen kowane mako su ba da abin da ake buƙata. Amma kaga duk da gwagwarmayar da suke a gasar La Liga, a gasar zakaru tafiya suke da kyau, ba ruwansu. A gasar cin kofin Spanish Super Cup, in ƙarya nake ka tambayi 'yan Madrid nawa aka ci su a wannan karawan. Kai, a tarihin Real Madrid ba a taɓa zira mata ƙwallaye huɗu a mintuna 45 na farko a wasan ƙarshe ba sai a wannan karan. Kuma Real Madrid ƙungiya ce wadda kamar yadda bayanai suka tabbatar ta buga wasannin ƙarshe guda 105. Barcelona ne kaɗai ta taɓa mata irin wannan ta'asa game da bayanai suka tabbatar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma ƙasar ta Spaniya ma gabaki ɗaya. Tunda wannan ai ba gasar La Liga ba ne, a iya cewar ƙasar kenan a daidai wannan lokaci. To na fi tunanin Barcelona ta fi gane gasar cin kofi nan, ƙananan kofuna kofin nan ta dinga buga su. Kuma a gasar zakaru in dai haka ne suna da babban dama. Gagarumin dama suke da shi na ganin sun tsira da mutuncin su tare da lashe wannan gasa ƙwarai da gaske. Amma dai bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Wannan karawa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis, ni dai ina tsammanin kawai su dora daga inda suka tsaya ne, irin su mai da shi taka hayan nan mu taka mu haye shi kenan mu shiga zagaye na gaba a gasar ta cin kofin wato Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Amma kuma ka san ƙwallo shari gare ta, ba ruwanta da ka ci kofi a nan, ka ci kofi a can, ko kuma kana kan matakin da ake buƙata ko kana kan ganiyanka, za ta iya yi maka abin da ta ga dama a lokacin da take so. Shi yasa tabbas a daidai lokacin da muga bayan Barcelona suke sara, sai su dinga duba bakin gatari domin ganin cewa an ci gaba da taka rawa kamar yadda ya dace a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Karfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da wannan wasa zai gudana. Kuma mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick bai ɓata lokaci ba wajen ganawa da manema labarai tare da bayyana musu aniyan da ƙungiyarsa ta tattawa wato ƙudura a ranta a daidai wannan lokaci na ganin ta ci gaba da taka rawa a wannan kakan. Ya bayyana cewa ƙungiyarsa ta shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya bayyana cewa kai a gasar cin kofin Copa del Rey kai. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dole ne ta nuna cewa za ta iya ci gaba da takawa tare da fitattun ƙungiyoyi a nahiyar Turai tare da duniya baki ɗaya. Dan abin da suka kenan a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana. Tun da gashi mun gani da idan ai ba masu ya gaya mana ba. Ya bayyana cewa tabbas wannan nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gagarumin nasara ne, kuma tabbas za su yi yunƙuri ne na ganin cewa a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis sun ƙara jaddada wa duniya cewa tabbas su ƙungiya ne wanda za su ci gaba da samun irin waɗannan nasarori kuma su ci gaba da taka rawar gani a wasannin da ake buƙatar su taka rawar gani, kamar da mai horoswan ya bayyana. Ya ce gaskiya Hansi Flick da gaskenka, dan dama abin da ya kamata kenan a daidai wannan lokaci. Kuma idan baka manta ba, lokacin da aka tafi hutu a nan na zauna ina ta hanya nace muku an tafi hutu a lokacin da Barcelona take buƙatar hutu, an tafi hutu a lokacin da bai kamata a ce Madrid an tafi wannan hutun ba a cikin lissafinta, saboda suna kan ganiyarsa a wannan lokacin. Barcelona kuma gwagwarmaya suke, hutu yana amfani ne waɗanda suke gwagwarmaya. Yawwa, rashin hutu kuma yana rashin amfani ne, rashin hutu kai yana amfani ne waɗanda suke kan ganiyarsu su kuma. To kaga yadda abin aka samu bambanci kenan. Barcelona za ta yi yunkuri ne kawai na ganin ta dora daga inda ta tsaya, Madrid kuma sai ta koma ɗaki kuma du an ɗauki wato allo da biro an koma an fara rubutu ana dogon nazari. A cikin Real Madrid din akwai dogon nazari. Za mu zo kan wannan bayani ƙwarai da gaske insha Allah. Hansi Flick dangane da kasuwar musanyar ɗan wasa ta watan Janairu ya bayyana cewa sun gana tare da Deco kuma.
Kuma ya ji daɗi a wannan gana da suka, inda ya bayyana jin daɗin sa karar a fili na 'yan wasa da yake ɗauke da shi a cikin togarsa, kuma ya gamsu da rawar da suke taka, inda ya bayyana cewa yana jin daɗin yanayin da abubuwa suke tafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Barcelona, a cewar wannan mai horaswa, wato Hansi Flick, a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta Barcelona take shirin tunkarar Real Betis. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci rawar gani da suka taka a karawa da Real Madrid zai da musu da ƙwarin gwiwarsu, inda ya tabbatar da cewar ɗan wasansa Andreas Christensen zai dawo atisaye a wato ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Kazalika ko bayanai sun tabbatar da cewar a daidai wannan gabar raunin da ɗan wasa Inigo Martinez ya samu, tabbas wannan rauni ne da bai tasiri ba ko na minti guda a yunkurin ɗan wasa Ronald Araujo na ganin ya adabo da Barcelona ya bar wannan ƙungiya, saboda yanzu rahotanni sun bayyana cewar ɗan wasa Ronald Araujo har yanzu yana da aniyar barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kuma dangana sabuwar ƙungiya. To shugaban Barcelona Joan Laporta ya yi bayanai ƙwarai da gaske, ya gana da manema labarai karo na farko, ya ba da bayani dangane da fafutukar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wato ƙasar Sifaniya da kuma mahukunta dangane da rajistar musamman jerin 'yan wasa mutum biyu, Dani Olmo da kuma ɗan wasa Pau Victor. Mai horaswa ko ce shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya ce a daidai lokacin da ɗan wasa Marc-Andre ter Stegen mai tsaron ragar ƙungiyar ya samu rauni, hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ta ƙi sahalewa Barcelona ta rajistan ɗan wasa Dani Olmo da shi da Pau Victor da gurbin wannan ɗan wasa, saboda rauninsa na dogon lokaci ne, don haka zai daɗe na jinya. Shi yasa ake ganin dama ne mai kyau na ganin an yi amfani da wannan gurbi nasa domin ganin cewar an yi rajista waɗannan 'yan wasa. Yace amma haƙarsa bata cimma ruwa ba, an ƙi a sahale musu. Yace 'yan wasan ba su ji daɗi ba maganar rajistar nan, an saka su da su da iyalansu sun sha wuya, a cewar wannan shugaba, inda ya bayyana cewar sun gaya wa jerin 'yan wasan na cewar su kwantar da hankalinsu, yawa su kwantar da hankalinsu, babu wata matsala, kuma za a yi musu rijista, saboda a tsarin doka da oda da kuma gaskiya Barcelona tana da gaskiya, a cewar wannan shugaba. Shi yasa suka kwantar da hankalin 'yan wasan tare da jaddada musu cewar ƙwarai da gaske ba wani sauran damuwa. Ya bayyana cewar a wannan lokaci, ko in ce a ƙarshen shekara ta 2025 ta gabata, ranar 27 sun miƙa bayanai da takardu gabaki ɗaya da ake buƙata kan Dani Olmo hukumar gasar cin kofin La Liga a ƙasar Sifaniya. Ya ce ranar 28, 29 da kuma 30 ga wata na Disamba, mahukunta a shalkwatan hukumar gasar La Liga sun buƙaci ƙarin takardu dangane da Dani Olmo da shi da Pau Victor. Ya bayyana cewa sun dage sun yi yunƙuri na ganin sun kammala dukkan waɗannan abubuwa ranar 31 ga watan Disamba. Komai ya kammala, sun miƙa waɗannan takardu hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ta amince da su. Bayan nan suka ɗauki lasisin 'yan wasan guda biyu suka kai shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya duka domin ganin cewa an tantance, aka tantance, aka ce musu babu wata matsala, za su iya tafiya. Amma kuma daga baya kaga yadda abin zo kasance, an juya bayani gaba ɗaya, lissafi ya riga kwaɓe. Daga ƙarshen da ƙyar Barcelona ta tsire da mutuncinta. Shi yasa da aka je kotu tun a farko, kotu ta ce magana ta adalci za a yi. A maganan adalci kuma dole za a sa halewa Barcelona da rajista wa Dani Olmo da shi da Pau Victor. Kaga wannan bayanin da shugaba Joan Laporta ke bayarwa da bayanin da ya fito daga kotu, tabbas wannan labari ya haɗu guri guda. A wannan mataki zan iya tabbatar maka da cewa muna da yaƙinin cewa shugaban Barcelona Joan Laporta gaskiya yake faɗa kan wannan lamari ƙwarai da gaske. Eh, sosai ma kuwa. Ya bayyana cewa lokacin da ake ta hayaniya wai zai jingine, zai yi ritaya saboda ƙorafi da ƙalubale da ke fuskanta daga sassa daban-daban, ya ce duk labarin banza ne. Zance ne kawai na banza mutane suke yi, kamar yadda wannan shugaba ya tabbatar. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya tabbatar da cewa yana ganin irin wannan salo da yake tafiyar da ƙungiyar tare da hanya da yake tafiyar da ƙungiyar shine hanyar da ya dace domin ganin cewa an tafiyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa yana jin daɗin abubuwan da suke faruwa, kuma ya bayyana jin daɗinsa duba da cewa an samu mafita dangane da abubuwan da suke faruwa. Ya bayyana cewa masu kai hari wa Barcelona da suke ta yin tambayoyi, tabbas wannan labari ne kawai suke, za su ci gaba da wahalar da kansu ne, kuma Barcelona za ta ci gaba da tserewa daga dukkan wani ƙalubale tana samun mafita. Eh, ka tabbatar da haka, dole ka yi ba wani irin wannan basin. Ka ba da cikakkiyar bayani ko mun yarda da wannan zance naka, Hansi Flick, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kai, mu ajiye Barcelona a gefe guda, mu je Real Madrid da suka ci zarafin su. Eh, gaskiya sun ci zarafin Real Madrid ko shakka babu. Bashir Amfani ya kira ni na Zari yana ta min ƙorafi wai ina cin zarafin su kaza kaza wa. To ya za ku yi? Ai ka san gaskiya mu in ta zo za mu haukanta. Ba abin da ya dame mu. Shafi'u na Real Madrid, ka san abinka da Laraba, ka san shi Balarabe ne yanzu.
Ya zo na ta larabcin sa kawai na subhanallahi. Na ce a wallahi ko shaka shi ne ko ku haƙuri, wallahi tallahi haƙuri kawai za ku kunda ku sai a hankali. To Abdullahi na Bala Special Ziya ma kira ya ce ai dai bayani kam sai a hankali. Na sani wai ya aka na san duk ba za su kalli faifan bidiyo ba da su Abdul Madrid duniya. Na ce habawa, na san halin ku ai. Ai a shafin nan na gaya maka na riga na san komai da komai ba. Habawa, ba abu zan iya a cikin baccin katashe da zan iya ga maka ga abin da yake faruwa a wuri kaza, saboda na riga na karanci abuna, na san me ake ciki. Yawa cikin kwanciyar hankali. Amma su Buhari Lawan sun ce suna nan, duk gudu duk wani hayaniya ba gudu ba ja da baya, suna nan. Za a gama guje-guje duk da za a yi kuma za a zo a same su suna nan. Nace ai haka aka san shugaba in banda abin ka ba. Dama kai ko an gudu bai kamata ku gudu ba, ka makale. Ni kan Alhaji Naziru na ƙasar Nijar yana nan kuwa, ko sai mun je Taisawan su neman binciko shi kan. Ina ga sai mun je gaskiya. Gaskiya ya kamata mu je. Su Abdullahi sun ga duk abubuwa sun rincaɓe, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ji gwalgwala muku lissafi, kuma tun daga nan kun ji gwalgwale lissafi ya riga da ya kwaɓe a daidai wannan lokaci. To kafin mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, mu dan tsunduma cikin sansanin Real Madrid din. Akwai bayanai ƙwarai da gaske da suke fitowa. Kamar da na ga Abdul Madrid duniya, akwai ba'asi da zan bayar dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma sai a wannan faifan bidiyo. Yawwa, bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti yanzu yana yunƙuri ne na ganin ya sauya salo na abin da yake a manyan wasanni. Lissafin shine ana ganin akwai sauye-sauye da za a samu musamman a ɓangaren 'yan wasan gaba da kuma tsakiyar fili. Dan bayanan sun tabbatar za a sauya gurbin ɗan wasa Jude Bellingham, za a sauya gurbin ɗan wasa Federico Valverde a cikin wannan tawaga, wanda ana ganin dukan za su fi bada ƙarfin su ne ta gefe da gefe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma wasu rahotannin sun ce ana tunanin a cikin sansanin Real Madrid Rodrigo shine zai fita a cikin tawagar, amma kuma ana sara ana duba bakin gatari saboda suna tsoro idan aka cire Rodrigo a cikin tawagar akwai gudumawa na musamman da yake bayarwa wajen tare gida. Shi yasa ake da wannan tsoron. Kuma idan ka duba tawagar 'yan wasan gaba na Real Madrid din, zaka ga shi kaɗai ne yake wannan ƙoƙarin na ganin ya taimaka wa Real Madrid ta kulle gidanta, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To sauyin ana ganin za a koma buga 'yan wasa huɗu ne a tsakiya, 'yan wasa huɗu a baya da kuma biyu a gaba. Shi yasa ake tunanin tabbas fitan ɗan wasa Rodrigo yana nan akan matakin da ake tunani, saboda ana ganin dole ne Jude Bellingham da shi da ɗan wasa Federico Valverde su ba da abin da wato ba saba bayarwa ba a cikin wasanni da suke murzawa Real Madrid. Rahotannin da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ɗan wasa Raul Asensio zai ci ribar aikin da ya daɗe yana yi, kuma da hayaniya da mutane suke na cewa ya kamata a bashi dama. An tafka muhawara kuma ana tafka muhawara na cewa tabbas ɗan wasan yana buƙatar dama a cikin sassanin Real Madrid, amma kuma bayanin ba wai ta yadda ake so zo ba, saboda rahotannin sun ce Antonio Rudiger yanzu shine yake fama da matsalolin gwiwa, gwiwansa akwai ɗan matsaloli da ci aiko dan wasannin da ya buga ma dole ya samu matsaloli. Amma bayanan sun tabbatar da cewa wannan rauni nasa shine zai tilasta wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mai horar da ita Carlo Ancelotti ya ba wannan yaro dama ya shiga cikin tawagar ƙungiyar ya samu isasshen lokacin murzali da a cikin rahotanni. Real Madrid a cewar bayanai suna ganin suna sane da dukkan sukan da ake wa ɗan wasa Aurelien Tchouameni tare da wa Lucas Vazquez. Suna fuskantar matsin lamba a cikin rahotanni da suke fitowa daga cikin wannan ƙungiya, kuma mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar sun sani, amma kuma babu wata yunkuri da maganar cefane yanzu. Babu maganar cefane, in dai ba trend ba ne a kasuwa ba za a siyi lamba biyu ba. A cikin rahotanni, Aurelien Tchouameni shi ko an bayyana cewar mahukuntan suna ganin cewa saboda bai samu isasshen wato lokaci a gurbinsa na taka leda wanda ya saba da shi ba ne, yana buga wasa ne a gurbin da ba nasa ba, shi yasa yake irin wannan gwagwarmaya kuma yake fuskantar irin wannan ƙalubale kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Na ce to Carlo Ancelotti shi ya san da haka amma yake amfani da shi, kuma bayan ga ɗan wasan da za a saka shi a wannan gurbi, wannan Raul Asensio, shine ba za a saka shi, shi Aurelien Tchouameni ɗin aji shi abinci ba. Magana ta gaskiya, ka san me, Juni Calvert da kake gani shine mutumin da duk yake so a dinga amfani da waɗannan matasan 'yan wasa, wanda na fahimci bayaninsa, maganan kashe kuɗi ba shi ba ne tunda kana da 'yan wasan a cikin tawagar ƙaramar ƙungiyar ka. Ka gane, Madrid inda muka sani ba ƙungiya ne wanda take mai da hankali akan ƙaramar ƙungiyar ta ba, mun yadda ƙwarai da gaske, amma kuma akwai 'yan wasa wanda ɗaɗɗi jifa jifa za ka suna fito, akwai na musamman ai. Suna kashe kuɗi ne su wajen cefano 'yan wasa, amma kuma akwai na musamman. Asensio ɗinsu wanda ya fito, Raul ba Raul Asensio ba mana, ni mai sunan wancan Asensio da yake PSG ne ma yanzu na manta, amma dai shi ma sunansa Asensio ne.
Yau kaga matsalan kana barin babban ƙungiya ba shikenan manta da kai. Wallahi tallahi. To amma dai shi ma sunansa wannan Asensio ai daga karaman tawaga fito. Kuma kaga ya zo ya samu gurbin sa a tawagar farko, Zidane ya bashi dama ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Su Reguilon duk da karamar tawagar Real Madrid suka fito, mun sani ba mu sani ba. A baka dama ne a gwada ka a gani kawai shikenan, a san menene abin da kake ɗauke da shi. To bayani na gaskiya shine yanzu in gaya maka abin da yake faruwa shine shi Carlo Ancelotti ya san babu mutumin da ya isa ya ɗaga ido ya kalle shi ya gaya masa maganan banza ko ya ce zai kore shi, saboda kowa yana da laifinsa a cikin wannan gwagwarmayar da Real Madrid take. Shi yasa ai ba za su iya korarsa ba. Duk wasu rahotanni da suke fitowa daga Majami tushe za su gwada maka babu zancen kora. Magana ce ta kawai sun yarda da shi zai iya, suna da ƙwarin gwiwa a kansa. Ba za su iya korarsa ba saboda kowa in aka bincika zaka ga duk akwai inda za a jajen biro da sunan kowa a ciki. Har shugaban Real Madrid ban cire shi ba, wanda shi ma yanzu magoya baya sun dira a kansa ga maka. Ana ta kuza mar a shari'a na cewa ya ƙi hiddo kuɗi a kashe su. Kuma shine inda babban damuwar Ancelotti yake a halin yanzu. An ki a ciro kuɗi a inganta wannan tawaga. Shi yasa shi ma yake abin da ya ga dama, ko babu wanda ya sai tare shi ce masa kai ƙarya kake, saboda duk suna tsoro in suka masa magana zai ci ai lokaci kaza na ce ga abin da nake so kuma ba mun ba. Kaga ko dan haka shine yanzu yake da bindiga a hannunsa, su kuma ba su da wani abu da za su iya kare kansu ma. In yi yanke hukuncin ya harbi kuma to akwai matsala. In kuma suka yanke hukuncin su su zaro bindigan da yake aljihunsu, to ko shikenan damuwa ta buɗe. Kuma in suka ce za su yi harbi suka kore shi gabaki ɗaya, to tabbas za a bar su ne a matakin mawuyacin hali. Saboda shi yanzu a haka yana lallaɓawa, ana samun mafita a hankali hankali. Kuma suna tsoro yanzu daga zaran sun kawo wani mai horaswa na zamani, sun san sai an kar kuɗi an inganta wurare daban-daban biyu da uku, dole sai an siye su. Za a sayi ɗan wasan baya ta tsakiyar lamba 5 a cikin sansanin Real Madrid, dole ne mun sani. Za kuma a sayi ɗan wasan tsakiya mai riƙe ƙwallo. Ɓangaren 'yan wasan gaba ne kawai ba damuwa, saboda nan kan duk duniya ba wata ƙungiya da take da irin waɗannan 'yan wasan gaba ma ga maka gaskiya. Amma bayan Barcelona za su ce ƙarya nake, saboda Lamine Yamal da Lewandowski da shi da ɗan wasa Rafinha suna taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kakar. Ancelotti ya ce shi mamaki ma ji da Real Madrid ta sha kashi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nace to ko baka sha mamaki ba. A radun Allah ka bari sai an haɗu a gida a ƙasar Sifaniya wasa na biyu a gasar La Liga, nan ne za ka sha mamaki. Kai mu tsallake bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin Manchester United. Manchester United din na jawaban su ‘yan kaɗan ne, shi sa muka bar su a ƙarshe su ji abin su kaɗan su je su bacci. Kawai shi kenan. Su Muhammad Ma'az Zamba da su Aibu shugaban magoya baya, ku ce ba da haƙuri. Yanzu kun samu dama a hannunku ba. Karawan ku ranar akwai dama mai kyau a hannunku na ganin kun nuna mana waɗancan wasannin kun buga da waɗanda suka fi ƙarfin ku ne. A karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ya kamata ku nuna mana cewa eh, an samu lokaci an yi atisaye, kuma ga abin da mai horaswa ya koya mana mun nuna muku sha wannan karawa. Southampton ka ai gidan biki ne. Southampton ai sai sun koma gasa mai daraja ta biyu. Su ma sun sani, ku kama su kawai ku ba su ruwa shine abin da ya rage a daidai wannan gabar, domin ganin cewa kun nuna musu fa ruwa ba su an kwando ba ne. Ku nuna musu cewa tabbas kuma yanzu kun farfado, ba Manchester United ɗin Ten Hag ba ne da suka tunkara a wato farkon wannan kakan a daidai wannan lokaci. Diogo Dalot zai rasa wannan wasa kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, yayin da rahotanni suka ƙara jaddada cewa ƙwarai da gaske dan wasa Harry Maguire iyawa da ya nuna, gogewa da ya nuna, nagarta da ya nuna a 'yan jerin wasannin baya bayan nan ya tabbatar da cewar United ta sauya lissafinta kan maganan ƙara cefar wani ɗan wasan baya, saboda suna tunanin sabunta kontraginsa shine abin da ya dace, kuma su mai da hankalinsu wajen ganin cewar sun zuba kuɗaɗe a wasu gurabe a cikin tawagar Manchester United domin ganin cewar sun inganta wannan tawaga, kamar da Bani daga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United suka tabbatar. Dan wasa Marcus Rashford an bayyana cewa a halin yanzu kuɗaɗe da yake buƙata na albashi shine inda matsalar take. Shi yasa har yanzu ya gagara barin Manchester United. Jami'ansa suna ƙasashe daban-daban suna ganawa da mutane ƙungiyoyi daban-daban yadda za a cefanar da wannan ɗan wasa domin ganin cewa ya bar Manchester United, amma maganan wannan albashi shine inda damuwan yake. United ba ta da aniyar biyan kuɗin gaba ɗaya. United ba ta da aniyar biyan wani kuɗi mai kauri daga cikin wannan albashi nasa. To shine inda abin gaba ɗaya makale a cikin sansanin United. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Alejandro Garnacho, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli tana buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa kamar da ka sani, amma United ta ce to ku kawo euro miliyan 70 sai mu sayar muku. Jami'in sama a ƙarshe duk ya ce labarin shakulatin ɓangaro ne, babu gaske a ciki, musamman ma rahotanni da suke tabbatar da cewa Alejandro Garnacho ya kulle yarjejeniyar kontragi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli kamar da bayanai suka tabbatar. To United dai ga ku ga kuna, bari mu bar ku haka, ku bari faifan bidiyo na gaba za ku tunkari Southampton. Amorim zai gana da manema labarai Za mu samu bayanai ƙwarai da gaske daga cikin sansanin wannan ƙungiya. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.